Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙwaryan Inna Delu, wallafar Maman Afra. Jauro jin haka ya sa cikin zuciyarsa ya fara maganar, wannan damar ka ce Jauro, damar ka ce da zaka tambaye ta ta saka ‘'ya'yanta su baka ɗakin da zaka sanya Balaraba, don idan har ta san a matsayin aljani kake, sai abin da kace shi za ta yi. Wani ɓangare na zuciyarsa ya bashi wannan shawarar. Wani daɗi ne ya mamaye zuciyarsa, yana jin wani farin ciki marar misaltuwa. Inna kuwa tunda ta zauna take ta faman addu'a, sai kuma ta rintse idanuwanta saboda idan ta buɗe sai take ganin wannan aljanin mai siffar Jauro. Jauro kuwa yana cikin labulen da ke saitin inda fuskar Inna take, don haka ganin ta rintse idanuwanta sai kawai ya fito daga ciki. Don dama kawai bata lura ba ne, amma da ta gan shi saboda labulen ba shi da wani kauri. Taku biyu ya bayyana gaban Inna. Fashewa da dariya Jauro ya yi, wadda ta saka Inna buɗe idanuwanta da sauri, ai kuwa ta sauke idanunta a kansa. A hankali ta shiga ɗaga idanuwan nan nata har ta sauke a kan bakin Jauro, wanda ya buɗe ya ɗaga kai sama yana wata irin dariya ta mahaukata. Ƙarar gudawar Inna ne ya bayyana don an zo wajen da kashi ba zai iya raƙuwa ba. Jin ƙarar kashi-kashin mai haɗe da tusa da Inna take ta faman zubawa. Sai Jauro ya ƙara ɗora wata dariyar akan wacce yake yi, don ta farko ba har zuci yake yin ta ba, ta aljanu ce yake yi a cewarsa, don Inna ta ji tsoro, amma ta yanzu dariya ce da yake yin ta ta halin da Innar take ciki tsabar tsoro. Tana daga zaune take sakin gudawa a jikinta, sai da yi dariyarsa ya gama sannan ya haɗe rai. Inna kuwa tun lokacin da ta buɗe ido ta ga Jauro a gabanta, a take ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa aljani ne. Dan gashi dai akan idon ta ya fito daga ɗaki, amma kuma tana zuwa falo ta neme shi sama ko ƙasa ta rasa. Ga ƙofa a kulle, sannan gashi yanzu ya bayyana gabanta ba tare ta ji ƙarar buɗe ƙofa ko na rufewa ba. Bare ta ce Jauron ne ya dawo. Sunkuyawa Jauro ya yi ya ɗauko wuƙar ya nufi hannun Inna ya ce, "Ya ke bil'adama mai karambani, kina da rawar kai, a gefe guda kuma ga ƙarfin hali, har ni aljani ɗan duku nono za ki yi wa rashin mutunci, gaskiya an gaishe ki. To karɓo wuƙar nan gashi nan, ki yi abin da kika ce za ki yi tun farko, tunda kwaɗayin nama na kike yi." Kallonsa ta yi bata iya cewa komai ba, yayin da gudawar bata fasa fitowa daga jikinta ba. Kuma tabbas ta san wannan gudawar somin taɓi ce, don ta san matsawar aljanin nan zai ci gaba da tsayuwa a gabanta, to duk wani kashi da ke cikin tumbinta da hanjinta fa sai ya fito waje. Salamun qaulun min rabbir rahim, salamun qaulun min rabbir rahim, haka ta dinga faɗa tamkar tana fisgo su daga bakinta, don maganar aljanin ya ƙara tabbatar mata da abin da ta yi masa. "Ki abin da kike so mana," ya faɗa yana yin wata irin murya. "Ni Delu, me ya kai ni wannan ɗanyen aikin faɗa da mai gari ranar sallah?" Ta faɗa a zuciyarta tana jin ina ma bata dawo ɓangaren nata ba. Ba a ƙyale aljanu idan suna magana, wannan kamar raini ne kenan. Ta tsinkayi muryarsa don har lokacin idanuwanta a rufe suke, tunda ta buɗe idan ta hangi yana miƙo mata wuƙa ta rufe idanuwan nan gamgam. "Gafarta malam, ka yi haƙuri don Allah, ba da niyya na yi ba." "Da rashin niyya kika yi? Babu ɗaya ƙanwar biyu, amma don Allah ka yafe min." Ta faɗa muryar tana rawa, tana haɗe hannayenta alamar roƙo. "Ni za ki ciwo mutunci ko?" Cewar Jauro da lokacin ya gama gajiya da warin gudawar da Inna ya cika wurin. Sharrin sheɗan ne, banza ya yi mata yana kallon idanuwanta da ke rufe ruf. Ya ce, "Idan kika ƙara rufe idanuwanki, in har ba ni na ce ba, zan koma giwa ko damusa yanzun nan. Ke ina iya komawa ma kare." Da sauri Inna ta buɗe idanuwanta har da wani zara ido. Ya ce, "Zan haƙura amma ina da sharaɗi." Ta ce, "Ko menene zan bi." "Ina so daga yau kar ki ƙara tunkarar wani ki ce za ki yi masa ɓarna, balle kuma mijinki. Idan kika yi hakan a take zan bayyana, wataƙila ma ki ga na tsago ta bango na fito, ko kuma kawai ki ganna a wajen. Sannan kar ki ƙara hana mijinki aure, dan yana can a hannunmu a yanzu, amma ina komawa zan dawo da shi. Kuma kar ki sake ki bari ya kai amaryar da zai aura wani waje daban. Sai dai ku zauna a nan gidan tare kamar yadda kike zaune da ɗaya abokiyar zaman taki. Domin muna so mu ga ana kamanta adalci a tsakani. Kar ya ware ta a wani gida daban, ya je ya cika leda da kaji da kayan daɗi ya kai mata, ko kuna nan. Ko da 'ya'yanki suna baki nama da kayan daɗi, to ai shi ma nauyinsa ne, haƙƙinsa ne ya siya miki. Kin ga idan kuna waje ɗaya, dole ya riƙo leda guda uku. Wannan umarni ne ba shawara ba."
Ana saɓa ɗaya zan bayyana, wataƙila ma na ɗauke kiki ɓace ɓat mu koma birnin Sin da zama. Kuma har abada babu ke babu bil'adama, sai dai kike rayuwa da masu ido ɗaya, wasu ma babu kyawun gani. Ta ce an gama, babu abin da zai faru, ni nan sai yadda ka ce, sai kuma yanda kai da ni. In ma cewa kai mu bar gidan nan, wallahi sai in tattara ko matsayina, Umar da Sa'adu mu tattara mu kama gabanmu, sai a bar musu gidan. Ni ko Jauron ma kace na bar mata, sai na bar mata. A duniya ai babu faɗa da kishiya domin ‘yar uwa ce. Ina ta faɗa tana wani karkata kai gefe kamar mai neman gafara. Ya rage naki, kuma ni yanzu zan tafi kukar bulukiya, ki tabbatar komai ya tafi yanda ya kamata, sannan ki buɗe ƙofar nan, saboda zan sa aljani ɗan harƙalla ya kawo mijinki, zai ajiye shi a ƙofar shigowa. Zai shigo kuma da kayan nan nasa mai yagaggen wando da ya faɗa don ya matsi ya bar wajen nan, saboda warin da ke tashi a wurin duk ya cika masa kansa. Ta ce an gama yanzu kuwa, ya ce to rufe idanunki, in kuma kina son ganin ɓacewar aljanin to bar sa a buɗe. Wace ni da mai ido babu ɗan ciki? Ta faɗa. Aikan ya ƙarasa faɗa ma ta rufe idanun. Haka Jauro ya lallaɓa ya shige kicin don ya san dai babu abin da zai kawo ta kicin, dole ɗaki za ta nufa ta je ta wanke kashin jikinta. Sai da ta ji ɗib sannan ta buɗe idanunta tana sakin kuka. Ga warin da ya ishe ta, idanun da ta sauke a wajen da aljanin ya tsaya amma babu ko alamarsa. A hankali ta kalli jikinta yadda rigarta ta jike sharkaf da gumi, fuskarta kuwa tana iya jin yadda hawaye har lokacin ke zuba. Sannan ta maida kallonta kan zaninta, a nan ne fa ta ga tashin hankali don kwashin har ya kwaranya ya ɓata ƙasan tiles ɗin. Abinka da gudawa da take da ruwa-ruwa, zanin ta tattaro ta riƙe da hannun hagu tana jin ƙyanƙyami ga wani wari wanda sai lokacin ne ya fara bugun hancinta. Dan ɗazu tana cikin tashin hankalin da ba za ta bambance ƙamshi ko wari ba, duk da har lokacin bata fita daga yanayinta ba, amma dai da dama-dama wai kibiya a ido. Ta ce, "O ni Delu, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ni ce jaɓe-jaɓe a cikin gudawa, dole in hanzarta in buɗe ƙofar nan. Dan ban ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Kar fa aljanin nan ya dawo dan gani ya kori ji. Kuma gani ga wani ai ya ishi wani tsoron Allah." Ta faɗa tana rufar ƙofar tana share hawaye da hannun damarta. Haka ta buɗe ƙofar ta juyo ta dawo. Dan ma kar ta kalli wajen ƙofar ta je ta ga aljanin. Haka ta dawo tana wani ɗingisawa jikinta sanye ƙalau tana tafiya tamkar wacce aka tsamo a ruwan zafi dan da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta saboda duk sanyi-sanyi. Jauro yana hango ta daga windon kicin, dariya yake yi mara sauti musamman da ya hangi zaninta daga baya yayi jagab da kashi tamkar duka kashin cikinta ne ya fito. Abin da ya ƙara bashi dariyar shine yadda ta riƙe zanin nata da hannun hagu a wani ƙyamace tamkar ba ita ce ta yi shi ba. Haka ta shige ɗakin, tana shigewa ya fito waje. Shi ko ya ce, "Oh, Allah ya tarfawa gari na nono ni Jauro, shikenan ai ni gaba ta kai ni gobarar titi. Shikenan gashi zan samu ɗakin da zan saka Balaraba a bagas. Kai gaskiya abin da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. Ni dai komai yayi kyau, don dama buƙatar maje haji sallah." Ya faɗa yana nufar ƙofar waje don gaba ɗaya falon ya ɗumame da wari. Tunda ya fito ya nufi wajen da ya shanya kayansa ya ɗauko su domin kuwa sun bushe, wani daɗi ne ya ji a ransa domin kuwa hankalinsa ya kwanta an raba shi da rigimar inna. Sai da ya daidaici ta gama gyaran falon zuwa lokacin sannan ya dawo. A hankali ya shigo ɗakin cikin sanyin jiki kuma jikinsa duk ƙasa. Inna da ke zaune bakin gado da wuƙarta a hannu don tun da Jauro ya miƙa mata bata karɓa ba sai ya ajiye a ƙasa bayan ya gindaya mata sharaɗin. Kuka take haƙiƙanin iya gaskiyarta don tana jin tsoron har yanzu kar aljanin ya addabi rayuwarta da bibiya. Ni Delu, yanzu safiya ce ko kuwa? Ya jefa mata tambayar. Haba Jauro, kana gani na a cikin damuwa ina kuka amma sai ka tambaye ni safiya muke ko rana muke? Allah sarki Deluwata, ni ba da niyya na faɗa miki ba. Wani abu ne ya ɗaure min kai tunda na dawo daga masallaci ina hanyata ta dawowa. Na ji kamar an yi sama da ni, daga nan ban ƙara sanin inda nake ba, sai yanzu na ji kamar an cillo ni. Ina buɗe ido na ganni kwance a tantagaryar ƙasa, sai kuma na ga an watso min kayan nan nawa da kika saka a ruwa, kuma da na tashi sai na ga kayana a yage, sannan ban ga kowa a wajen ba. Alasare ba hodar Iblis aka shaƙa min aka yi min fyaɗe ba. Ya faɗa yana samun wuri a ƙasa ya zauna, hannunsa riƙe da shaddodinsa yana sakin wani kuka kamar ƙaramin yaro. Wani takaici ne ya cika inna, wai wani ko fyaɗe aka yi masa sai ka ce wata mace. Sai dai tsoro ya hana inna yin sababi, sai ta yi shiru. Ya ƙaru kukansa ya tashi ya ajiye kayansa a jakarsa, sai dai tsoron inna ya ƙaru. Tunda aljanan ashe har kayan Jauro ya ɗauka ya bashi. Delu, wannan wuƙar fa ko wani ne zai sana'ar kafinta a danginku, na ganke da ita sabuwa dal.
A'a, wani ne zai yi sana'ar yanka dutse shine na siya masa. Kai, abin nan yana ɗaure min kai. Wai ni Jauro aka yi wa fyaɗe, kuma aka yarda ni a ƙasa aka gudu. Ai dole in sanar da hukuma su faɗaɗa bincike. Haba, wai ina dalili ina ɗan mafari? Haka kawai ka damin da zancen an maka fyaɗe sai ka ce wani mace. Kawai ka je ka kwanta a ƙasa bacci ya ɗauke ka. Wataƙila ma kare duna ne ya yaga maka riga. Amma ka zo kana wani soki burutsu. Ina ta faɗa cikin ɓacin rai don ta ji yana cewa zai sanar da hukuma. Kuma ta san matsawar aka yi haka aljani zai ce da saninta. Don duk tunaninta Jauro bai da masaniyar aljani shi yasa yake haka. Ya ce ke dai Allah ya baki haƙuri Delu, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Dama na same ki kina kuka ne, amma ai matambayi baya ɓata. Kuma fyaɗe ai ba sai mace kaɗai ake yi wa ba, tunda ni ga ne ba jiyau ba. Banza ta yi masa da ya gaji ya shiga ya watsa ruwa ya canja kaya ya kwanta, babu jimawa bacci ya ɗauke shi. Ya fara sakin munshari, ita kuwa sai alwala da ta yi take ta faman sallah don tana cikin tashin hankali saboda bayyanar aljanin nan gare ta ba ƙaramin abu ba ne. Sannan zaman amaryar Jauro a gidan shikenan ita 'ya'yanta ne za su ke ɗaukar ɗawainiyar matan mijinta. Cinsu da shansu da kuma wajen zama, ba ma wannan ba, ita ba ta son zama da Balaraba waje ɗaya. Ita in ba dole ba ma ba ta son auren nan na Jauro. To sai dai kaddara ta riga fata. Ai ita yanzu bata isa ta musanta maganar aljani ba gudun matsala, ko dan saboda tsaro ba dan tsoro ba. Washe gari haka ta tattara 'ya'yanta ta sanar da su zaman Balaraba matar babansu Jauro a gidan nan, don haka ta ba da umarnin za a sama mata ɗaki, ransu bai so ba amma babu yanda suka iya, haka suka amince. Sai dai ɗakin a can nesa yake da gurin da su innar suke, amma dai duk a cikin gidan ne. Maryam kuwa da ta zo ranar kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murnar Jauro zai yi wa inna kishiya, ko watanni 3 cikakku ba ta yi ba. Dama ai Bahaushe ya ce wanda bai ji bar ba zai ji hoho. Tunda sun hana ta amma ta ƙi, yanzu wa gari ya waya, dama ai duk macen da ta ce namiji uba ne za ta mutu marainiya. Haka dai ta sha faɗin Allah ya ƙara, don ranar ba da niyyar wani ta zo ba, amma sai dare ta tafi, saboda ta tsaya ganin diramar inna da Jauro wanda yake ta rawar kafa a sabon aure. Inna kuwa duk takaici ya ishe ta, gashi babu damar yin wani abu a kai. Haka ta dangana, shi kuwa sai washe haƙora yake gobe ɗaurin aure don shaddodin nan ya kai su guga sun dawo kamar ba su suka shiga ruwa ba. Ranar ɗaurin aure zaune suke su uku sun yi cirko-cirko, Inna, Shatu da kuma 'yar ɗakin Silantana. Amna ce ta shigo sanye cikin wata doguwar riga sabuwa, fuskar ta cike da farin ciki ta ce a'a, ka ga inna mai ɗakin tsaka. Ƙawar Inna Shatu, kishiyar Kande amaryar Balaraba, uwa ki ce mai ɗakin tsaka. Ai in ina raye ubanki da mata huɗun reras zai zauna, shegiya mai siffar iblisai. Kuma ai ke ma mace ce, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Wato ga Delu ƙaramar danga mai daɗin tsallakawa ko? Cewar Inna tana ɗaukar mahuci ta biyo Amna, idanun nan nata sun yi luhu-luhu kamar ƙaramar yarinya, sai shara hawaye take yi. Shatu tana ta matsewa don abin da ciwo, kishiyarka ta sayi gado da katifa, kai ka sayi tabarmar leda. Sai da Shatu da Lantana suka bata baki sannan ta haƙura bata bi Amnan ba, don dacewa ta yi har ɓangaren babanta za ta je ta ga shayyan da ya saka Amnan zuwa ta yi mata ɗiban albarka. Ta ce wallahi Shatu, da na sanin yin auren ƙara'in nan nake yi, ko amarci ban gama ci ba, amma Jauro zai yi aure kuma ni ce zan masa ciki na yi masa goyo. Haba, ai ya zama tauraruwa mai wutsiya wanda ganinta ba alkhairi ba ne, ya cika ɗan adam butulu. Shatu tana share hawaye ta ce ki bar shi da halinsa Delu, zai gamu da daidai shine. Lantana ma ta ce inna ki ƙyale shi, ai kansa ya yi wa. Kuna fa gani har ɗoki yake yi. Shatu cikin sigar lallashi ta ce haba Delu, ai dama amarya ko ta bozozo ce sai an yi ɗokinta. Haka dai innar ta sha kuka tana cewa ashe haka mata suke ji idan an musu kishiya? Shi ko Jauro ana can riga ana ta hotuna shi da ƙawayen amarya da amaryar duka. Duka kayansa kala ukun nan sai da ya saka, sai yabansa ƙawayen amarya ke yi suna cewa ta yi dace don tsufansa bai bayyana ba, ga kuma iya ɗaukar wanka, gashi za a kai ta cikin birni. Sosai hakan ya faranta masa rai don dama burinsa kenan, shi yasa ya sayi shaddodi kuma gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saba da Baba da suka zo ɗaurin aure saboda takurawar inna ana ɗaurawa suka tafi. Sai dai an bar wa Jauron mota ɗaya da direba wanda za su ɗauko amarya. Haka aka ɗauko amarya da la'asar sakaliya aka nufo gidanta, wasu ma a mashin, wasu kuwa kuɗi suka biya aka kawo su don ganin ƙwaƙwaf. Bayan kowa ya watse bayan magariba, Inna da Shatu suna zaune lokacin Lantana ta tafi aikinta. Jauro ne ya shigo sai tashin ƙamshi yake yi shi da amarya. A kujera ɗaya suka zauna.
Bayan sun yi sallama, Shatu ta amsa don yi tayin na tsabar gabanta yana faɗuwa ko sallamar kasa amsawa ta yi. A kujera ɗaya suke zaune, Jauro bakin nan ya kasa rufuwa, idanun nan ƙuri akan Balaraba sai wani washe baki yake yi. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai, jin ƙirjinta na barazanar rabuwa da gangar jikinta saboda tsabar baƙin ciki. Haka ya shiga maganganu marasa kai da ƙafafuwa. Shatu ce kaɗai ke amsawa. Bayan ya gama duk wasu bayanansa suka yi musu sallama ya yi gaba. Bayan fitarsa ne Balaraba ta nufi gaban su Inna tana wani yauƙi da yanga. Ta je ta ce, "Yaya Delu, ga kaɗan daga kazar amarcin namu, kwa ɗan taɓa kusa a bakin salati." Ta faɗa tana miƙa baƙar ledar hannunta. Inna da ke shirin ɗaga hannu ta sharara wa amarya mari, Shatu ta danne mata hannu, sai Shatun ta karɓi ledar ta ce, "To Allah ya amfana, sannu amarya kin ji, Allah ya huta gajiya. Amin amin." Ta faɗa tana juyawa, wanda hakan ba ƙaramin kufular da Inna yayi ba. Balaraba na fita, Inna ta kifa kanta a cinyar Shatu ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isar da sanan ta ce, "Haba Shatu, me yasa kika hana in mari yarinyar nan? Ai da kin bari na nuna mata ita ce farin shiga a cin kaza." Ta ce, "A Adelu, ai idan rai ya ɓaci hankali ba zai gushe ba. Ita fa duk abin nan da kika ga tana yi kissa ce da kisisina, so take ta kular da ke ranki ya ɓaci a banza da wofi. Kuma daman ta karɓi kazar ne daga hannun Jauro don ta baki da hannunta domin ta bakanta miki. To da kika yi banza da ita haushi za ta ji don burinta bai cika ba. Shikenan ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta." Cewar Inna tana share hawayenta ta ma rasa me ke mata daɗi. Balaraba ko tana fitowa ta samu Jauro yana jiran ta baki washe, ya ce da ita, "Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya. Amarya ba kya laifi ko kin kashe uwar gida da mai ɗakin tsaka." Ya faɗa yana kallon yadda take wata rangwaɗa kamar tarwaɗa. Haka ta yi gaba tana wani fari da ido, shi kuma ya bi ta tamkar raƙumi da akala suka nufi ɓangaren su. Don dama ko ɓangaren Kande ba su je ba, don kura ma ta san gidan mai babbar sanda. To, Bahaushe kan ce dare mahutar bawa. Hakan ce kuwa ta kasance, kowa yana can yana baccinsa, wasu kuma a wani sashen daban su ma suna can sun duƙufa wajen yin nafiloli da karatun Alƙur'ani domin neman yardar Ubangiji. A wannan daren hakan ya sha bamban a wajen Inna Delu, domin kuwa kwance take tana ta kuka wanda ba shi da sauti, zuciyarta tamkar ta fasa ƙirjinta ta yi zullo ta fito, kishi ya cika ta. Ita kuwa Shatu tana gefenta a kwance, sai shargar baccinta take yi hankali kwance, don ko kazar da aka ba su ita da Lantana kawai suka ci, Inna kuwa ko kallo kazar bata ishe ta ba. Saka take da warwara don ta san babu yanda za a yi a halin da take ciki bacci ya ɗauke ta ko da kuwa ɓarawo ne. Tana nan kwance har dare ya tsala, Shatu kuwa har lokacin tana ta baccinta. Ƙarar buɗe gate ne ya saka Inna tashi zaune, tana tunanin wace mota ce za ta shigo gidan nan cikin talatainan dare. A hankali ta buɗe window ta leƙa. Bata iya hango motar ba, don haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta taso har da buɗe ƙofa ta fito. A bakin koridan farfajiyar ta samu inda ta leƙo, ai kuwa ta ga baƙuwar mota ce, ba cikin motocin su Abba ba ne, amma kamar ta san motar. Tana nan ta ga mai gadi ya taho da sauri ya buɗe ƙofar motar, sai kuma na cikin motar ya sako ƙafa ya fito. Ashe ma wannan agolan ne, ta faɗa a zuciyarta tana wani taɓe baki. Tana nan har ya buɗe ƙofar bayan ya ɗauko jakarsa, mai gadi ya ɗaukar masa jakarsa. Haka ya taho ya zo zai gifta ta gaban sashen Innar. Kallon wandonsa na sojoji da Inna ta yi sai da gabanta ya faɗi, don rigar farar riga ce ba ta sojoji ba. Haka ta juya ta kuma rufe ƙofar ranta na ƙuna da ta tuno Jauro yana can da amaryarta suna cin duniyarsu da tsinke. Har ta koma ta kwanta ta ji ba za ta iya kwanciyar ba, haka ta taso da 'yar fitilarta ta nufi can ɓangaren Balarabar ta baya. Kuma bata zame ko ina ba sai windon nasu ta je ta ɗan janye labulen ta leƙa. Ai da sauri ta mayar ta rufe, ganin idanuwanta ba za su iya mummunan gani ba. Can kuma sai ta ji Jauro yana faɗin, gaskiya da rashin tayi akan bar araha, in banda fallasa auren bashi, ai da na ce duk cikin tsofaffin matan nan nawa babu ya kai ki. Yo dama kowace ta tsufa abinta, menene kuma ya rage? Shikenan kuma sai in zauna in ƙare rayuwata da tsofaffi, alhali ga sabon jini, haka kawai in zauna ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Balaraba kuwa sai sautin dariyarta in nake ji, don haka dariyarta sam ta murnar an yabe ta su ne suka sa ta juya tana zubar da hawaye. Tana jin haushin Jauro, ashe duk gyaran nan da take yi a tsohuwa yake ganinta, tabbas namiji sai dai a bar shi. Har ta nufi hanyar ɓangaren ta ta fasa ta nufi ɓangaren Abubakar, don ta san a can ɗakin Mujahid yake, kuma ta san yau Abubakar ɗin yana asibiti aikin kwana yake yi, saboda an canja masa duti. Ta ce, "O, ni yaron nan agola da ba wani shiri muke da shi ba, In je ma ko a buge yake ko kuma allurarsa ta sojoji ta motsa ya kama ni ya yi min shegen duka a shiga uku. Ta faɗa a zuciyarta lokacin ta nufi ɓangaren su Abubakar ɗin. Tana ji a ranta kamar ta koma, amma kuma wani ɓangare na zuciyarta yana ingiza ta don ta fi so ta aiwatar da ƙudurinta a cikin daren nan. Don in ta bari aka kai gobe, komai zai iya kwaɓewa. Haƙarta ba za ta cimma ruwa ba. Ƙofar farko ta tura, aka ci sa'a kuwa ba a rufe ba. Wataƙila da mai gadin ya ajiye jakarsa ya fito, shi Mujahid ɗin bai fito ya rufe ba. Shiga ta yi tana ta addu'a a ranta, har ta isa bakin ƙofar ɗakin nasa inda ta hange fitila a kunne. Tana zuwa ta miƙa hannu za ta ƙwanƙwasa, sai kuma ta fasa. Ta tsaya a wurin. Daga ƙarshe dai da ta ga ba mafita kuma babu hanyar da za ta ji daɗi a ranta sama da wannan hanyar. Domin ta nan ne za ta rama abin da Jauren ya yi mata na cin fuska a wajen amaryarsa. Saboda ɗokin amarci har idanuwansa ya rufe yana musu wulaƙancin wai su ne tsofaffi, sai ka ce wasu tayoyin mota. Ƙwanƙwasawa ta yi sai da ta yi sau uku, a na huɗun ne cikin kakkausar murya. Mujahidin ɗan gidan Ammi maman Abubakar wanda ba a gidan ta haife shi ba, ba ɗan Abba ba ne, babansa ya mutu. Ko lokacin da Abba ya aure ta to da shi ta zo gidan. Shi yasa in nake kiransa da Agola, kuma soja ne yana aiki a Lagos. Ya ce wai waye? Ya tambaya a zafafe da wata kakkausar murya wadda sai da inna ta ji dama bata zo ba, ta ji a ranta kamar ta zura da gudu. Saboda yadda ya yi maganar ma kaɗai ya isa ya tsorata mutum. Innarka ce yaron kirki ɗan albarka, Allah dai ya sa ka zo lafiya kuma ka baro su lafiya, kuma mu ma ka same mu lafiya. Allah ya maka jagora. Inna ta buɗe murya tana rattabo addu'ar nan tamkar wata maroƙiya, wai duk don ta samu abin da take so. Duk yayi dan ya shaida muryar kakarsa Abubakar ce, dan ya san ta sha faɗa masa ita ba kakarsa ba ce, tunda dai ya zaɓi aikin ɗamara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood